Abada, har abada, har abada, har abada, har abada sai da ke tarko na tsallake wanda yake ja da ke ni ko ba zan bar shi ba har abada, har abadan da'iman, har abada abadan, har abada abadan, har abada, har abada da'iman, har abada, har abada, har abada, har abada. Kauce dan magori, kauce daga nan bari.
Hello.
Amin wa alaikum salam.
Na ɗauka ya ka ce in cire ka ne a rayuwata gaba ki ɗaya.
Ai tunda kika ga na kira ki kin san ban cire ki ba ke.
To sai dai ban san dalilin kiran naka ba.
A'a, yanzu shikenan haka kawai ba zan iya kiran ki ba.
To ai baka sani ba. Tuni na dakatar da wannan alƙallar da take tsakanina da kai.
To yanzu na jona ta ta dawo sabuwa.
Sai an jima.
Kin ga dakata. Idan kin canja shawara, ina jiran ki a inda muka saba haɗuwa da ki.
Har abada, har abada da'iman.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Uwar gida, uwar gida. Gida. Na abinci na da. Kin san wani uku uku nake gani wallahi. Bismillahirrahmanirrahim. Mai gida, ina sa kullum nake miki addu'a. Sannan kwaso yin wani uku uku nake gani. Me haka?
Ka san dai ba zan zuba.
Ga rogo zaki bani, ga rogo nake ci.
Ka san dai ba zan zuba maka wannan abinci.
Na gama sa maki addu'a na addu'a na sa maki albarka kawai in buɗe zan ga rogo cikin kula.
Amma na tabbatar aikin Jamila ne saboda lokacin da na ajiye abincin na je bayan gida na dawo ina jin motsinta a cikin kicin kuma tana cikin kicin.
Jamilai, ke Jamila! Tashi. Jamila ke! Jamila!
Kawu.
Ya za ki mai rashin kunya a kawo man abinci ki zo ki juya man abinci ki maida man shi ga rogo.
Haba kawu,
Mafaɗin magana wawa ne, ai mijinta ba shi ba ne ba nan gidan da ya ban cin garogo, kaka ba ta cin garogo, to ina ka kai da kai da matarka, ka dai tuhume ta kaji.
To wa zai yi aikin? Aiki zaki aikin aiko?
Ni ne nan ai ban ga wani abin aibu ba a ciki. Matarka ta danna ka cikin ɗaki ta gaya maka ƙarya da gaskiya.
Yana man wayo. To yau sai na yi maganin wannan rashin mutuncin naki.
Yo, mene maka?
Abin da ke ma gidan nan ya isa haka nan Jamila.
Yo kawu mene maka?
Rayin mu wa kika ma za ki ɗauki abinci na.
To sababbi. An fara ko?
Ina.
Lafiya. Me ya faru ne haka?
Inna abinci ne aka kawo man. Zan ci na kwaso yunwa kawai yarinya nan ta masanya garin rogo ta zuba cikin da abincin.
Ga da Allah rufe mun baki Amadu, wai kai me yasa baka da lissafi ne kafin ka yanke hukunci ka tsaya ka yi bincike? Ita ko me ya gama ta da kwanan abincin ka har ta je ta zuba maka wani garin rogo? Kun ɗauko ƙahon zuƙa kun ɗora wa Jamila, musamman ga makiran nan gurin. Komai ya tashi cikin gidan nan Jamila, duk abin da aka yi na wanda ba daidai ba sai a ce Jamila, to kan wanda ya ƙara sa majika ta ido a cikin gidan nan bari a tsangwame.
Amma alaikum salam.
Amin alaikum.
Babban dana, babban dana, babban dana, babban dana.
Ikon Allah Sanusi.
Bari a kai mata ɗaki.
Sanusi an dawo.
Abin ya kai da an riƙa fatan ta rake shi.
Eh?
Na dawo lafiya wallahi.
Allah sarki. Sannu da zuwa, sannu a hanya.
Ai na ji daɗi yau gashi na dawo na ga kaka.
Allah sarki jika na ya iko.
Alhamdulillah.
Ikon Allah wato kuna can iko garin Turawa.
Kuna nan abu.
Amina. In wani turare jikin yaron nan, kamshin kuɗi turaren yake yi.
Iko garin Turawa Allahu akbar Sanusi.
Ina. Ina da an tulele ba.
Ai da kaka cikin gidan ma masu kiba yawa gare su. Don wani ya je ya yi
A'a, kin san akwai marasa kiba ta rashin zuciya.
In ji dai lafiya na ga wurin an zo an yi tarko.
Yo na lahiya. Da nan abinci aka aje man zan ci kakan yi can. In buɗa sai na ga garogo wannan hitananniyar yarinyar ta addabi gidan nan.
Kin ganki ko?
Komai aka yayo cikin gidan nan sai a ce Jamila ce, duk tarkacen da aka kwaso cikin gidan nan sai a ce Jamila.
Wannan hitananniyar yarinyar ta addabi gidan nan.
A'a, kaga ba na son irin wannan magana. Kai ana ta murna Sanusi ya dawo.
Barin kai ta ɓangare na.
Ai da yake ba ɗakin ka yake.
Yanzu dai ka in ban da rashin lissafi ga ta sai ta baka ta ɗau kaya.
Eh mun magana. Kuma wallahi
Tsaraba in an kwance aiko mu da tamu.
To.
Eh wanda ya zo da ita mace Amina.
Kaka ya kafa kuma.
Naka ya lalace da raƙumin dawa ya ga na gida kai wannan dai Allah ya kawai. A kafa ku alhamdulillah.
Ai na so miki da magani.
Na ta ƙasar Yarba. Kasar da masu suna da itatuwa da Alhamdulillah Allah ya maka albarka zai Sanusi.
Kafa za ta yi limi.
Ai na ji daɗi yau. Kai kai. A'a.
Kakanmu. Kakanmu ta kanmu.
Yau ka ganka ka ga wani shirgege kamar bindiga kamar kawashi.
Alhamdulillah gaskiya kin san ita Lagos zaka je ne ko ba komai akwai lokacin hutu ga irin abincin nan na Yarbawa ai ta ɗubga wa mutum shi yana ci.
Allahu akbar.
Kakanmu ta kanmu.
Ai kiba ka ƙara haske.
Allah sarki kaka. Jamila ne har yanzu tana nan da fitina ta ko?
Sai abin da ba a rasa ba.
Yayi wallahi ba wani faɗan da nake.
Ai na san ko wancan charko charkon da na shigo na ga an yi ita ta haɗa wannan abu.
Kaga faɗa mishi.
Ikon Allah kenan. Kai daga zuwan kamar har zaka yanke hukunci yarinyar nan in kaga tsanar da suke yi mata Ahmadu da shi da matar shi kai kanka sai ka tausaya ma yarinyar nan haba Sanusi.
Ke dai ba za ki daina ba.
To Allah ka shirya mana.
Yayi ka san wani abu? Wallahi yayi kai kyau. Idan zaka koma da ni zaka tafi.
Ikon Allah mai tsayi da kowa. Ke ba ku ce ina cike. Sai mutanen can da abokan shi zaton amarya yawo ba su san amarya shi ba ce. Shi can ba mata gare ba ke kuma gwanɗareriya ba miji. Ki bi shi.
Kaka aure fa zai yi. Idan aka yi aure zai tafi da matar shi can. Ba sai ya tafi da ni ba in samu mijin Lagos. Shi ma mai ɗan.
Na ɗauka haka nan tsikau yau za ki tashi ki bi shi ba tare da amaryar shi ba a batta nan. Ki je ki kawo mai ruwa ki kawo mishi ma abinci tun daga abinci nan a kicin. Bari in tashi nima.
Na dai ba ku.
Eh, idan ka ci abincin ka yi sallah ka huta Sanusi. Sai ka zo ka same ni akwai maganar da zan yi da
Shikenan kaka insha Allah.
Sanusi Sanusi kaga wannan gemun ake farce ya a yara da kun ruɗe wai kuma a aljihu masharci a
Zaɓin kowa ga faibuluk aka tsira sirrin yankun gida. Allah ya yi ni ma bana na yi musu waƙa ta sabuwa.
Gafai Block ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari.
Gafai Block wani ƙwararren gidan bulo ne da ke cikin garin Katsina wanda suka ƙware wajen yin bulo mai inganci da ƙwari. Gafai Block ya shahara wajen kawo muku nagartaccen bulo iri-iri. Muna da inci 9, inci 6 har zuwa inci 4. Haka kuma muna da interlock launuka daban-daban masu ƙwari da nagarta. Sannan muna da slab iri daban-daban kamar toilet slab, culvert slab da su soak away slab. Gafai Block muna da culvert rim, flower slab har ma da fesin block. Sannan muna da motocin ɗaukar kaya. Ga wanda ya sai kayanmu za mu kai mai har inda yake a cikin birni da kewayen Katsina. Gafai Block, ingancinsu da ƙwarewarsu ya sa suka sami lambar yabo daga Dangote Cement haɗi da kyauta ta musamman. Gafai Block yana nan akan titin Kano Road kusa da rawun ɗin Liyafa daura da Katarda. Domin ƙarin bayani ku tuntuɓi MD namu Abdullahi Yusuf Gafai akan nambarsa kamar haka: 080 36 03 33 83. Gafai Block, ɗaya tilo wajen inganci da ƙwari. Sai kun zo.
Zaɓin kowa Gafai Block a Katsina, ribar 'yan kwangila. Allah ya yi mu ma bana mai masu waƙa dar sabo.
Yaya, ka ci abincin ne?
Ina fa?
Har da kai ɗan gayu ne.
Jamila, ina so in gaya miki. Tun kina ƙarama nake fama da ki. Har yanzu kin ki canja akan wannan rigimar taki. Ya kamata ki canja.
A'a yaya, kai yanzu daga dawowarka har an zo an ishe ka an ce maka gashi gashi, yanzu tsakaninka da Allah ya zaka iya min wannan shaida kan cewar bana ji.
To in ban yadda ba kuma ba zan baki shawara ba kenan? Ba zan gaya miki gaskiya ba?
Wallahi yaya ne babu wata rigimar da nake yi, kawai su burin su su ga suna shiga sabgata, ni kuma bana yin wannan faɗan ma fa sai an taɓo ni, in ba a taɓo ni ba ne ba faɗan nan nake yi.
To koma dai me na gaya miki gaskiya. Ke mace ce, wata rana gidan wani za a kai ki. Don haka ki kula, ki zama mai haƙuri.
Yauwa, kuna nan kuna tattaunawa ne kuna zumunci?
Ina nan ina ta bata shawara. Sai mata ta zama mai haƙuri, aure za a mata a kai ta gidan wani.
Ai gara ka gaya mata da manyan baƙaƙe da yake kai ne kila sa shiga kunnen ta abin da kake gaya mata.
Wai fa ki ji kaka, wai za a yi ma aure.
Aure fa ai dole ki yi aure. Dole ki yi aure a kai ki gidan miji, haka za mu zauna da ke gandardar cikin gida? Ke ba auren aka haife ki ba, tashi ki tafi ba mu magana za mu.
Ba dai za ki ci.
Dole ma ki tafi gidan miji. Ga 'ya'yan jikoki. Barkanci, ta. Sanusi. Abin da ya sa na ce ina son mun yi magana da kai, idan kai sallah ka ci abinci ka huta. To dama magana ba wata magana ba ce, magana ce akan aurenka. Kaga abu yana ta matsowa yanzu sauran wajen wata 3 fa kenan.
Haka ne kaka. Ni dama abin da ya sa ma wallahi da farko ina ganin abin kamar wasa, saboda ni ko irin abokanai na bamu zauna muka yi magana da su ba, saboda dai ma ko da za su sa ni hanya. To amma dai tunda ai har abu ya taho ba matsala insha Allah.
Ne to ai kaga wannan kuma kai ta shafa. Abin da nake so da kai, ka bayar da kuɗi a shiga kasuwa a ce a haɗo kayayyakin lefe. Kaji? Yarinyar nan fa ƴar uwarka ce. Yarinyar nan ƴar gidan nan ce. Ba wata baƙuwa ba ce, tsakanin gobe zuwa jibi ko yau ko gobe kaga yarinyar nan ta dawo gidan nan.
Haka ne, mun ma yi waya da ita ta ce mani akwai wasu dangin mahaifinta sun sai mata irin tibin nan Flexima haka ta bango gudunmuwa su ma ta biki suka yi.
Wata aba ce haka?
TV wanda ake sa
To talabijin ta jikin bangon nan ta 'ya'yan yau. Allah sarki. Ka gani Sanusi. Su ma ɓangaren su kaga sun fara shirye-shirye. Sun sa niyya, sun sa himma.
Ba koyi magana kuɗin insha Allahu gobe zan je banki sai in ciro kuɗin zan ba 200,000.
Alhamdulillah shi ke nan kaga sai mu bazama kasuwa sai a je duk abin da ake haɗawa na lefe a haɗo kaya abin da ka ce kaya na karamci na karama. Eh, yadda za a ce an yi daidai.
Kuma ina so in gaya miki Mun yi magana da Alhaji Musa, zan je makarantar shi sai in ci gaba da koyarwa tunda dai na dawo gari.
Makarantar shi nan ya ce ka je ka dinga koyarwa? Ai ko ya kyauta, ka san Alhaji Musa yaron kirki ne. Dan albarka ne wannan yaro, Allah ya saka da alheri. Kaga shi kenan cikin rufin asirin Allah. Kaga sai ka baro Legas din, ka dawo nan gida. Ga aiki ka samu cikin ƴan uwanka, danginka, cikin gatanka. Ka yi aurenka kai da amaryarka nan, Allah ya sa albarka cikin aure, a samu zuri'a.
Amfanin karatu kenan.
To Allah ya albarka.
Da ba a karatun ba haka za a je a dawo kuma a rasa yadda za a yi.
Sanusi, Allah ya To kaga kuma kaka kiki kaka kenan, an shiga cikin halin kaka na kayi, Allah ya ba mu kariya. Eh, Allah ya sauwaƙe.
Insha Allah zan je.
Jamila, anya kuwa ba wajen ɗaukan magana kikin je kin zubar da shinkafan nan ba? Kika tattaro da tsakuwa da ƙasa kika zubo a leda kika kawo min, tun ɗazu tsinta a shinkafan nan nake yi. Kamar ana ƙara mata tsakuwa.
Haba kaka. Ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce ba da zaki ci, kuma kowa ya san shinkafar Hausa. Da tsakuwa aka santa, tsakuwa ce cikinta.
Amma dai wannan abin ya yi yawa. Yanzu dai ba ma wannan magana ba, ba ni canji na. Sai saura.
To kaka, baki da canji. Hasali ma da a ce ban haɗu da Abdul ba, da sai na dawo kin min ciko, saboda yanzu mudin shinkafa ya Hausa 1,500. Wake kwata 350, sai da na miki cikon ₦140.
A'a, mun shiga uku, mun lalace. Wannan irin tsadar rayuwa ya za mu yi da ita a duniyan nan ta maliki yawmuddini? Talaka yana cikin tasku. Allah ya sawaƙe ya yayi wahala.
Ni dai kaka ba ma dai wannan ba. Ya kamata ki ma yayi magana dangane da lehen da za a haɗa musu, da gaskiya na ga akwai wasu atamfofi da ake yayi kwanan zafafa masu kyau.
Allah. Kamar kin shiga cikin raina kuwa Jamila. Abin da nake ta tunani kenan, nake cewa Allah ya kawo yaron nan ya bayar da kuɗi a shiga kasuwa a haɗo mai lefe. Tunda bikin nan fa yanzu dududu bai wuce wata 3 ba nake tunani.
Wata 3 ma ne daidai.
Allah ya kawo mana shi lafiya.
Amin ya Allah.
Eh, sai a je a harhaɗo kayan a yi komai na girma na mutunci.
Shi ne ma dai.
Sai ki taya ni mai ta tsinta.
Kaka?
Amina, bacci ma aka tashi ko?
Wallahi ko kaka, fira ku ce ma ta tashe ni.
Allah sarki. Sannan aikin ɗan huta gara ana ɗan rintsawar.
Wallahi ko. Kaka, na ji kuna maganan siyo kayan lefe.
Bari, magana muke yi ta bikin yaron nan, kin ga yana ta karatowa sauran wata 3 yanzu. Shine muke magana yadda idan ya zo za a je a haɗo lefe.
Na ce kaka, ko ni ma za a bani kwangilan takalma da jaka, tunda ina da ɗan uwana da yake da shago, kuma irin kayayyakin da yake saidawa kenan, kin ga a ɗan samu sauƙin wani abu.
Shi kenan. Falillahi hamdu, aiku za a baki. Kin ga ma samu sauƙi da rangwame ma tunda abu ga abu a gida a kai dawa. A za a baki kwangilar sayan takalma da gyaluluwa, Aminatu.
Allah gafurar rahim. Wato kwangilan nan dai akwai 'yan baiwa da yawa.
Baiwa kuwa akwai ta mana.
Hada masu bacci da ido ɗaya.
Ke Jamila, tunda na zo nan kin ji na yi magana da ke? Ba da ke nake magana ba, daga yau kar ki ƙara samun baki idan ina magana.
Ni an gaya miki da ke nake? Allah ya buɗan baki, ke kin isa ki hana ni yi magana.
Jamila, ka in ƙara jin irin wannan shashancin. Ba ni son kuna cacan baki da yarinyar nan a cikin gidan nan. Shin wai ita wannan yarinya ba matar kawunki ba ce?
Batta kaka, batta ta ƙara magana ta ga abin da zan yi mata.
Ta banni? Idan ta banni ke me zaki iya min, ko zaki iya taɓa ni ne?
Har abada, har abada.
Yadda zan shige gaba wajen auren nan, to wajen hidimar kashin kuɗin ma da sayayyar da za a yi, yaron nan tunda ba sanin garin ne ba, shi Lagos ya saba.
Tabbas aka sada ka da kuɗin neman aure ko kuma kayan kuɗin saye-sayen kayan auren nan. To tabbas ga mu can mun ji kunya.
Yanzu dan Allah me sunanki?
Har abada, har abada, har abada,
Me aikin saboda in ga in zan iya gaya maka sunana in kama cancanta ma fa kenan ma fa ka san sunana.
har abada.
Ni malamin makaranta ne.
Me? Malamin makaranta. Gaskiya Allah ya isa tsakanina da kai.
To ai duk unguwan nan ba macen da za ta kai ki gata.
Bari in tafi to, Allah ya tsare.
To kai ba za ka yi ƙarya a soyayya ba.
Kai jama'a, wannan rayuwa ina za ki da mu?
Har abada, har abada da'iman.